Wasu abubuwan da za su sa mace ta zubar da mutuncinta. Kun san fa mata gold ne. Mu mata gold ne, kuma mu 'yan lallaɓa ne. In mace ne ta zubar da mutuncinta, shine mutuncinta zai zube. Idan mace ta ce ma namiji, "Wane kaza, zan zo wurinka in zauna." Dan Allah, idan baka da hali, in soyayya kuke so ku yi, ku je ku yi aure mana. In ta ce za zo wajenka, ka ce, "A'a, wance kaza, zauna a gidanku. In aure kike so za mu yi." To amma dukan mu yanzu mazan da matan duk ba mai jin magana, sai dai kawai Allah ya shirya. Wai shin in tambaye ki, me kike samu a cikin zaman gidan dadaro? Tsakanin da Allah fa, ci da sha da komai, babu abun da kika rasa a gidan iyayenki. Idan aure kike so ko kuma cin gindi kike so, ku yi aure mana, ki je ki samu miji wanda yake son ki aure. Idan kika ce mishi kina so ya dinga cin ki tun daga safe har dare, wallahi zai dinga cin ki, kuma Allah ya dinga rubuta muku lada ba zunubi ba. Wancan fa wanda kika je kika zauna a ɗakin shi, illa iyaka ya gama cin ki ya kama ya ta jibga, ga jaka ta zo. To saboda menene? Dan girman Allah mata ko mu san ciwon kanmu. Masu zaman dadaron nan, dan girman Allah, in sun ga wannan bidiyon, ba wai ina ci musu mutunci ba ne ko kuma ina zagin su, a'a, shawara ce kuma kaɗan ce. Idan kun ɗauka to, in kuma ba ku ɗauka ba. Dama Hausawa suna cewa iska yana wahalar da mai kayan kara. Ko ba haka ba? Dan Allah jama'a, duk wanda ya kalla bidiyon nan nawa, ina so ya mun comment. Maganan nan, zaman dadiro yana da kyau ko ko bai da kyau? Ko ba haka ba? Maza mutanenmu, sai an jima. A yi Juma'a lafiya.